Shine wayannan masu baƙaƙen kayan suka makale da auren mutu'a. Zina mai lasin, zina mai lasin. Wallahi in kana da ya kula da ita. In ba haka ba sai a je a karanta mata hadisan ƙarya na mutu'a. Kai wani ƙazami ya ta zina ita da sunan auren mutu'a baka sani ba. Kwanaki can da aka yi wani tattaki, wani ɗan uwa yana gaya min wani anguwarsu, dama irin maneman mata ɗin nan ne. Ran nan kawai sai ya samu wata shi'a. Bayan an yi tattaki aka je aka buga mutu'a. Ya ce da ya je ya gamsu har gidansu ya je. Ya ce a zauren babanta ya mutu'a da ita. Shi ne da ya dawo yake ba da labari, ya ce billahi lazi tun da na zo duniya ban taɓa samun addinin da ya yi daidai da hankali na ba kamar addinin shi'a. Ya samu addinin da ya yi daidai da hankalinsa. Dama mazinaci ne, sai zo samu mutu'a. Ku duba a WhatsApp, group group na mutu'a suna nan. Suna ina? Suna nan. In ka shiga kaga abin da ake da abin da ake faɗa, ƙwaƙwalwarka ba za ta kama irin wannan yana faruwa a Najeriya ba. Hadisai ne na ƙarya. An halatta auren mutu'a a farkon musulunci. A yaƙin Kaibara a ranar manzon Allah ya haramta auren mutu'a. Kun san abin da zai baku mamaki? Da auren mutu'a da cin naman jaki rana ɗaya manzon Allah ya haramta su. ‘Yan shiya suka ce to naman jaki kan mun haƙura, amma wannan harkar ba za a bari ba. Kun sa abu na biyu da zai ba ku mamaki? A duk sahabbai wani sahabi ne ‘yan shi'a ke ganin girmansa? Sai da na Aliyu. Haka ne? Duk ɗan shi'a da shi yake takama. To Sayyidina Aliyu ne ya ruwaito cewa auren mutuwa haramun ne, annabi ya haramta. Suka ce wannan dai harkar kan muna nan ba za a bari ba. Kai da kaga hadisan falalar mutu'a, ai ka san iskanci aka shirya. Daga irin wannan hadisan wai suka ce manzan Allah ya ce, ƙarya suka yi manzan Allah. Mai manzan Allah ya ce in ji su, man tamatta'a marratan umina min suqadil jabbari. Wanda ya auren mutu'a sau ɗaya Allah ba zai ƙara fushi da shi ba. In ka auren mutu'a sau nawa? Amma auren suna ko huɗu kai Allah zai fushi da kai in kai abin fushin. Amma auren mutu'a idan kai sau ɗaya, daga ranar an amintar da kai daga fushin Ubangiji. Wa man tamatta'a marrataini, wanda ya aure mutu'a sau biyu, hushira ma al-abrari, za a tada shi tare da al-abrar ranar tashin alkiyama. Wainan da Allah ya ce innal abrara,
Innal abrara lafi na'im.
Wanda Allah ya ce innal abrara, lalle al abrar lafi na'im, suna cikin ni'imar aljanna ranar tashin alkiyama. Kenan auren mutuwa sau biyu kada zai iya baka me? Zai baka aljanna. Wa man tamatta'a salasa marrat, wanda ya auren mutuwa sau uku, zahamani fil jinan, da shi da annabi suna rige rigen shiga aljanna. Annabi na ƙoƙari ya riga shi, yana ƙoƙarin ya riga annabi, kafada suna guga kafada manzan Allah sai su shiga tare, saboda yayi zinar mutuwa sau uku. To na ji kun shiga aljanna da annabi kafada na gugan kafada saboda kayi sau uku. To in ka kara kai sau huɗu ba, da kai da annabi ba zai riga shiga aljanna? Za ka riga annabi kenan, tunda falalar karuwa take. Suka karo wani hadisi, wai manzon Allah ya ce man tamatta'a marratan kanat darajatuhu ka darajatil Husaini. Wanda ya auren mutu'a sau ɗaya darajar sana daidai da darajar Husaini ranar tashin alkiyama. Husaini jika manzon Allah ba. Wa man tamatta'a marrataini kanat darajatuhu ka darajatil Hasan. Wata ruwaya su fara kawo Hasan kamin Husaini, wata su fara kawo Husaini kamin Hasan.
Wa man tamatta salasa marrat, wanda ya auren mutu'a sa uku, wai kana darajatu ka darajati Ali, darajar sa daidai darajar Aliyu. Wa man tamatta arba'a marrat, wanda ya auren mutu'a sa huɗu, wai annabi ya ce kana darajatuhu ka darajati, darajar ka ta daidai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda darajar karuwa take, in kai sau biyar ba, darajar ka ta wuce tawa. Da zina zaka iya fin annabi daraja. Wa'annan hadisan ake karanta wa samari da 'yan mata, hadisan ƙarya. Idan ɗan mutu'a da 'yar mutu'a suka haɗu aka yi maganar soyayya, hadisi ne faɗin Shi'a, wai Allah zai sa mala'iku su rinka rubuta musu lada kamar suna subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. In ɗan mutu'a ga 'yar mutu'a ya ce ke 'yar mutu'a, ta ce kai ɗan mutu'a, ina son ki 'yar mutu'a, ta ce kai ma ina son ka ɗan mutu'a, wai sai a ba su lada kamar suna tasbihi. Idan yayi jima'i da ita kuma, wai duk daɗin da ya ji a wajen jima'in Allah zai ba shi lada kamar girman duwatsu. Idan ya gama jima'in ya yi kan janaba, duk ɗigon ruwan da ya taɓa jikin shi, Allah zai halicci mala'ika da ɗigon ruwan, mala'ika ya rinka roƙa masa gafara har zuwa ranar tashin alkiyama. Amma saboda zinar mutu'a yi. Suka ce wa waladul mut'ati afdalu min waladi zawajid da'im. Dan da aka same shi ta hanyar auren mutu'a a wajen Allah ya fi daraja fiye da ɗan da aka haife shi ta hanyar aure na sunna ba auren mutu'a ba. Da labarin tambaye ku, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam auren mutu'a aka haife shi? Sayyidina Abubakar auren mutu'a aka haife shi? Umar, Usman, dan shi ana ji baka yarda da su ba. Sayyidina Aliyu auren mutu'a aka haife shi? Annabi auren mutu'a ya haifi Fadima? Fadima auren mutu'a ta yi da Sayyidina Aliyu ta haifi Alhassan da Husaini? Kenan dan zina ya fi wayannan gaba ɗayan su daraja kenan. Wani irin rashin hankali ne wannan? Tana nan ta yadu, musamman 'yan boko masu son yin zina. Mun matsa lamba mun ce ba kyau. Daga nan Najeriya akwai waɗanda suke tashi su tafi har ƙasar Iran, abin da ya kai su kawai auren mutu'a. Akwai wanda ya ce tun daga airport akwai agent da za a kawo maka hotuna, ka zaɓi wacce kake so a kai ka hotel. A ce na kwana nawa? Ya ce na awa 16. A ce kaza za ka biya. Shi auren mutu'a da zina uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Rukunan auren mutu'a su ne rukunan zina. Shi yasa da 'yar mutu'a ta je za ta yi wai wa karuwai wa'azi, magajiya ta ce cin danko har da kaza? In ji magajiya. Ai ke harkar mu da ku duka ɗaya ne. Ta ce ban gane harkar mu ɗaya ba, mu auren mutu'a muke yi. Ta ce ai duk harkar ɗaya ce, da auren mutu'a da mu ma abin da muke yi a nan. Yar mutu'a ta ce bata gane ba. Magajiya ta ce da Allah wani tambaye ki. In ji wa? Magajiya. Idan za ku yi auren mutu'a, kuɗin da ake baki ya sunan shi? Ta ce eh, kuɗin da ake bamu sunan shi ijara, wato ladan aiki. Ladan aiki sunan kuɗin kenan. Domin ita abin da aka kira ta da shi shine mustajira. Ita mai ce mustajira ce. Ta ce to mu ma ana ba mu kuɗi kuma sunan shi mu ladan aiki. An yi daidai ko ba daidai ba? Ta ce da labarin tambaye ki, idan za a auren mutuwa da ke akwai bukatan waliyi sai babanki ya sani? Ta ce ba sai da waliyi ba, shi auren mutuwa ba sai da waliyi ba.
Auren mutuwa ba wali. Yarka tana iya yin aure sau 50 baka sani ba. Haka yake rubuce a littafai. Magajiya ta ce mu ba na haka harkar take, iyayen mu san me muke ba, shagalin mu kawai muke yi, ba sai an sanar da wali ba. Da Allah sun yi kama ko ba su yi kama ba? Ta ce da Allah ga tambaya ta uku, idan za a yi auren mutu'a ana nemo shaidu? Ana nemo? Yar mutuwa ta ce ba shaida, auren mutuwa ba sai da shaida ba. Haka yake rubuce a cikin littafi. Magajiya ta ce mu ma haka yake nan, in za a yi harka ba ma nemo shaidu. Ta ce bari in tambaye ki, in kuka yi auren mutuwa in aka gama zai ce ya sake ki ne in za ku rabu? Ta ce a ba maganar saki, auren mutuwa ba a saki, haka da kuma auren mutuwa shi ba saki. Daga time ɗin da kuka yi ya ƙare shi kenan, ta tafi kai ma ka tafi. Ta ce ai mu ma nan ɗin haka ake yi, idan mun yi ciniki za a kwana a kwana, in mun yi ciniki one shot ai one shot. Ta ce bari tambaye ki yar mutuwa, idan aka yi auren mutuwa ya kare akwai idda? Ta ce ba idda, auren mutuwa ya kare ba idda. Magajiya ta ce abin yayi daidai, mu ma haka ake yi a nan, mu ma in kwastoma ya zo aka yi harkar aka gama babu buƙatar ki idda. Ta ce yar mutuwa bari tambaye ki, in kika yi mutuwa sai kika samu ciki, ɗan zai gaji babansa? Ta ce a ba ruwan ɗan da zai gaji babansa, ɗan nawa ne ni kadai. Magajiya ta ce mu ma nan haka ne, in tsautsaye gita ciki ya shiga muka haihu, ɗan ba zai gaji babansa ba, babu ruwan uban da ɗan, ɗan namu ne mu kadai. Kenan rukunan zina su ne rukunan me? Auren mutu'a. Yana daga babban matsalar da ake samu yanzu haka idan ka je Iran, akwai wacce ‘yarta ta yi ciki tana ta tofe-tofen yawu, sai take ce mata me ke faruwa? Ta ce auren mutu'a na yi. To tun da ba sai iyaye sun sani ba, sai da ta yi ciki aka san ta yi. Uwar ta ce to ai babu matsala tun da auren mutu'a aka yi, amma wane ne wanda kike auren mutu'a da shi? Sai ta faɗi mutumin, wani malami ne. Tana faɗa sai uwar ta fashe da kuka. Ta ce inda lafiya zaki kuka don na yi auren mutu'a na samu ciki? Ta ce ba shi ne tashin hankalin ba, shi wannan da kika yi mutu'a da shi kika samu ciki shi ne ubanki, da shi ne mutu'a na haife ki. Wannan magana da ke gaya maka tana rubuce. Ya yi mutu'a da uwar ta yi ciki, tunda babu ruwanka da ɗan, in auren mutu'a ne uwar ita ce za ta je can ta ji ta gani, bai shafe ka ba, ɗan ba ɗanka ba ne. Aka haifo kyakkyawar yarinya ta girma, ya ganta ya sake yin mutu'a da ita, ya ɗirka mata ciki ita ma. To yanzu wannan idan ta haihu ɗan ɗanta ne ko ƙaninta ne? Ku karanta wani littafi Lillahi thumma littarik na Musawi, almajirin Khumaini ne. Za ku ji inda ake yin auren mutu'a, yarinya karama 'yan shekara 5 ai mutu'a da ita. 'Yan shekara nawa? 'Yan shekara 5. Wani irin musiba ne wannan? Haramun ne. Me yasa muke faɗa? Idan muka yi shiru 'ya'yanmu za su zama victims, ƙannanmu za su zama victims. Zina ce, Islam bai yarda da ita ba.